Tashi Ita ba ta zauna lafiya ba, shi bai zauna lafiya ba.
Daidai kenan.
So daga da wannan akan abin da za mu gina magana mu kenan bisa ga nasiha ga kawunan mu da kuma dukkan mazaje da kuma iyayenmu mata. Alal haƙiƙa, ‘ya'ya mata, Allah ya riga ya girmama maza akan su, ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu bihi ba'dahum 'ala ba'din bima anfaqu min amwalihim. Haƙiƙa ɗa namiji yana da daraja, yana da girma akan ƴa mace. Shi yasa ma ya ce lizzakari mithlu hazzil unsayayni, ɗa namiji ɗaya yana daidai da mace biyu ne ko da yanzu aka haife shi. To amma ɗa namiji wannan daraja ba ta tabbata a wajen shi sai a yayin da ya samu nutsuwa, ya samu tarbiyya, ya kai manzilin aure, bayan ya samu karatu na addini ko na zamani ko baki ɗansu baki ɗaya. Yayin da ya kammala ya zama mutum, to ba abin da ya kamata gare shi illa ya samu nutsuwa ya yi aure domin ya zama kamilin mutum. Duk inda mutum ya zama namiji, ko mun karatun shi, ko mun darajar shi, ko mun girman shi, idan baya da aure to tauyayye ne. Haka nan ya mace, duk darajar ta, duk mutuncinta, a duk inda take, ba da wata darajar da ta wuce tana ɗakin mijinta. Ko mun lalacewar shi kuwa, in dai tana da miji to tana da darajar da mace ko mun kuɗinta ko mun mulkinta, in ba ta da shi, ba ta da mijin nan, to ta fi ta. Idan ba kamar Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba da Allah ya rubuta mashi shi bai taɓa yin aure ba, to na isanci ne ga ɗa namiji, na isi ne, tawaya ce a ce ɗa namiji ya kai manzalin aure bai aure ba. Amma daga lokacin da ya aure, to ya samu zama cikakken mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa raka'a biyu ta mai aure ta fi raka'a 70 wadda bai da aure. Wannan kaɗai ya ci mutum daraja. Ɗa namiji mai mata ya tashi ya sallah raka'a biyu nafila, to wanda bai da mata sai ya yi raka'a 70 kafin ya fito da shi. Saboda haka ‘ya'ya mata, ku gane, ɗa namiji bai cika mutum sai tare da ku, haka kuma ba ku zama cikakku sai tare da namiji. Sannan wannan kamala ba ta cika sai an yi haƙuri da juna, an zauna don Allah, an yi tafiya don Allah da abin da ya kamata. Da wannan nake kira ga iyaye mata da su yi haƙuri su zauna da mazajen su lafiya, musamman a wannan rayuwa ta yanzu wanda akwai da babu, babu nan ta fi yawa. Yau kowa ya san halin da ƙasar nan take ciki. Yana kira ga iyayen mata, duk wanda Allah ya sa take da miji tana zaune da shi, ta yi ƙoƙari ta yi biyayya gare shi don su zauna lafiya. Ba wani abu ne ko biyayya ba, ya ce mata ta yi, ta yi, ko da abin nan bai mata daɗi ba, shi ne biyayya, matsawar abin nan bai saɓa ma Allah ba. Idan ya ce ta bari, to ta bar wannan abin, ko da abin nan tana son shi, in dai bai saɓa ma Allah ba. Ku sani iyayenmu mata, a duk lokacin da ga ɗa namiji ko ƴa mace ta samu wata daraja a rayuwar duniya, ko kuɗi ne, ko mulki ne, ko ilimi ne, ko wata martaba ta rayuwa ce, wannan abin bai samu ba sai dalilin uwa. Nonon uwa, daga nan ne ake samun albarka, ‘ya'ya su zama mutanen kirki. Amma duk uwar da ta zama ba ta gidan mijinta, ba ta daraja mijinta, tana wulaƙanta shi, ‘ya'yanta ba za su yi albarka ba. Zan maimaita. Idan kina so ki ƴa mace, ‘ya'yanki su zama masu kuɗi, su zama masu albarka, su zama mutanen kirki, to wallahi ki bi mijinki sau da ƙafa, da daɗi da ba daɗi, to tabbas za a ɗanki zai albarka ko ita ta fi albarka. Amma idan kika wulaƙanta mijinki, to ko ke ɗan wace ce, Ɗanki ba zai albarka ba. Shaida a nan zai je ya auro yadda sai ta rama abin da uwar shi ta ubanci. Tana ji tana gani. Wani abu ne a bakin shi. Amma idan kika ma uban ƴaƴanki biyayya da daɗi da ba daɗi, kina so baya so ya saka ki, to wallahi gaskiyar mutum, wallahi dole da ƴaƴanki ko ƴaƴanki sun yi albarka, sai sun ba da mamaki abin da ba taɓa tunani ba. Saboda haka iyayen mu mata, ina kira gare ku da ku bi mazajen ku, da ku bi mazajen ku don ku zauna lafiya a duniyar ku da lahira ku, kuma don ƴaƴan ku su zama masu albarka, masu arziki. Ba wanda ke ba da arziki sai Allah, amma Allah ba haka ne yake ba da arziki ba, sai ka motsa, sai ka yi wani abu. Duk abin da ga Allah ya wa ɗan adam to da kasabi. Allah bai baka baka nan sai ka yi. To shi yasa uwa in tana son ƴaƴan su albarka, ta kaskantar da kanta wajen mijinta, ta biya gare shi, to za ta samu abin da ba taɓa tunani ba, ƴaƴan sai sun yi albarka. Maulana Shehu Ibrahim da Allah tabbatar da shi yana cewa ƙarami shi ake so ya biyayya ga babba, kuma ya so shi, kuma ya mashi hidima, ko da babban nan baya son ƙaramin, to ɗan sai ya yi albarka, kuma sai ya gaji abin da ke hannun wannan babban ko mai kuɗi shi da arziki. Amma idan babba shi ke son ƙarami, shi kuma ƙaramin bai son babban, ko da yana goya ka a baya, sai ka lalace. Misali, Kan'ana ɗan annabi Nuhu, uban shi annabin Allah ne, mursali ne, ulul azmi min rusul, abdan shakura. Amma da yake uban da yake san ɗan, shi ɗan bai san uban, Kan'ana bai halaka ba? Kuna tafi da ni? Ɗan bai halaka ba? Ya halaka. To shi yasa a duk lokacin da ƙarami ya so babba, yi mashi biyayya, to shi ke nasara. To ke ya mace, ke ce ya kamata ke ce kasan mijinki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce aljanna ba tana ƙarƙashin duka da mijinta. Me magana tana mijinta? Ta kaskantar da kanta gare shi, ta yi mashi biyayya duk abin da ya ce ta yi, ta yi abin da ce ta bari ta bari. Kada ka cewa ita tana da kuɗi, shi bai da kuɗi. Kada ka cewa ita tana da mulki, shi bai da mulki. Kada ka cewa shi jahili ne, tana da ilimi. A wannan auren ya danna duk wani ɗaukaka da take da shi. Ba abin da za ta samu in dai sun mijinta. Da iyayen mata, ku yi haƙuri da arzikin da Allah maku haƙuri da shi. Idan namijin ki bai da shi, ki miji biyayya kamar yana da shi. Kada ki zama matar da in mijin kina da kuɗi a biyayya, sannan ne za a yi kwalliya, sannan ne za a mai kwarkwasa, sannan ne za a mai dariya, sannan ne za a mashi abin da yake so. Amma in bai da kuɗi, to nan ba hira mai daɗi. To a wasu Allah ya mashi daɗi. A duk abin da za ki mashi a lokacin da yake da kuɗi, saboda kina son abin hannun shi, to ki mashi a lokacin da ba bai da abu. To kin yi yadda cewa kina mashi biyayya dan Allah. To shi ko duk abin da ake shi dan Allah, to sakamakon shi alheri ne na duniya da lahira. Saboda haka iyayen mu mata, muna kira gare ku da ku bi Allah, saboda ƴaƴanmu su zama masu albarka. Ku yi biyayya ga mazaje. Ku kuma mazaje ku zama masu adalci a wajen wato iyayen ƴaƴanku. Maza, ku yi adalci ga iyayen ƴaƴanku. Wannan ƙarin daraja ne da albarka a wajen ƴaƴanku. Idan ka zama kana cutar da matarka, to kai ma kana ji kana gani ɗanka ko ƴarka za a aure ta wani wuri, a taka ta, a wulaƙanta ta, saboda kai ma ka yi ma ɗiyar wani. Amma idan ka daraja matarka, ka girmama ta, ka mutunta ta, to kai ma ɗiyarka haka Allah zai mata. Allah sai ya zaɓa mata miji na gari kuma ya zauna da su lafiya. Duk kowa yake matsawar za ka riƙa wulaƙanta matanka, kana ci musu mutunci, to wallahi tallahi sai Allah sai ya saka musu. Babu wani abu mai gaggauta sakamako irin aure.
Akan ce idan mace suka rabu da mijinta, inda ake gane awon, bari mu gani ya ƙarshen zai zama. Za a gane shi ita ce ta cuci mijin ko shi ne cuce ta. In shi ne cuce ta, to in Allah da ba za ta daɗe ba sai ka ta sake wani auren kuma auren ta baya albarka. In kuma shi ne ya cutar da ita, ita ce ta cuce shi, to bayan a rabu auren ya rabu, to za ta ɗanɗana kuɗinta. Tana son auren yayi, Allah ya ƙi. To Allah yana gaggauta sakamako tsakanin mazaje da ma'aurata. Saboda ka iyayen mu mata, ku yi haƙuri, kun haife mu, mu ƴaƴanku ne, amma Allah ya ɗora ma kanku a matsayin mu na mazaje. Amma ku yi haƙuri, ku biyayya ga mazajen. Ina nanata wannan magana. Wadda kuma ba ta da miji, ta yi haƙuri ta kiyaye kanta daga barin bin mazaje. Ki zauna gidan, idan wata sana'a ce za ki yi, kar ki yadda bin samari, kar ki yadda bin mazaje, ki je ki lalata kanki a titi. Shi ma yana sa ‘ya'yanki ba za su yi albarka ba, sai an samu wanda ya gaje ki a wannan fasikancin na zina. Zina babban bala'i ce. Da akwai inda ta fi bala'i, to ba kamar ya mace. To ita ya mace ita ce take da wani duhu wanda Allah yake ajiye halitta. Allah yakan ba ta ajiyar halitta. Ka ji girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah bai taɓa yin wata halitta irin manzon Allah ba, amma ce ya mace ta ɗauki cikin shi ta bi shi, ka san ya mace ta fi daraja. Manzon Allah ba wanda Allah bai yi halitta irin shi kuma ba zai yi ba, amma a ce ya mace ta ɗauki cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bi shi, ka ya mace ta kai inda ta kai. Saboda ka mata, wallahi kuna da daraja a wajen Allah ba kaɗan ba, amma in kun kiyaye martaba da darajar da Allah ya ba ku. Abinda ku za ku kiyaye ɗin nan, ina lalata wannan magana, bin maza, kada ya zama kina da miji amma kina da miji kuma a waje, a wajen wallahi. Ko kuma mijin kina bai da hali, ki riƙa zuwa kina sai da kanki a waje dan neman abin duniya. Wannan masifa ce, ƴaƴanki za su lalace. Muna gaya muku wannan. Amma da talauci, duk rintsi, duk wahala, kar ki riƙe maza biyu da ciki da waje, ki tsaya ɗayan nan na gida. Allah yana kallon ki sannu. Ubangiji yana cewa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda ya ji tsoron Allah zai sanya al'amarin shi zama mai sauƙi. Wani wurin yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Wanda ya tsoron Allah zai ba shi mafita a duk lokacin da kunci ya same shi, sannan wayar su min haisu la yahtasib, sannan zai ba shi arziki inda bai zata ba. Wannan ga namiji ne ko ga mace. To da ka ashe duk idan kana neman arziki to kai tsoron Allah. Arziki yana cikin tsoron Allah, mulki yana cikin tsoron Allah, ilimi yana cikin tsoron Allah. Menene tsoron Allah? Abinda Allah ya ce yi kai, abinda Allah ya ce ka bari kawai, shi kenan, wannan shine tsoron Allah. Saboda haka muna kira gare ku mata da mu kanmu barkan ba, wannan nasiha ce muke wa kawunan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya ce addini an-nasiha, addini nasiha ne. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, liman ya Rasulullah, shi nasiha nan wa ake da ita? Ya ce Allah ma ana mai nasiha, manzan Allah ma ana mai nasiha, Alƙur'ani ma ana mai nasiha, muminai ana masa nasiha, duk manzan Allah. Za ka yi mamaki ya za a yi ma Allah nasiha? Shi ne ihsani mamurati wa shinafin manhiyat. Da ka ji tsoron Allah shi ne ka sada umarnin shi, to ka yi tsakanin ka Allah ko yi ma juna nasiha. Haka shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kiyaye shari'ar shi, abin da ya zo da shi, to shi ma nasiha ce a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a wajen mu mutane nasiha, idan ga mutum yana ɓanna, Yana sata ko yana neman mata ko yana shan giya, to yanda za ka yi mana nasiha ba zuwa za ka yi cikin mutane ko ranar biki ko mata ba. Ke wance ashe kina kaza da kaza da kaza da sauransu, a ba ka nasiha. Idan mutum yana abin da bai kamata ba, ja shi waje ɗaya ka same shi. Wani.